سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna ta ƙara gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu damar isuwa wannan ainihin yammacin na yau, wato yammacin Lahadi, 18 ga watan Ramadanul Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda yake daidai da wato 9 ga watan 4 na 2023. Ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in, Zone 7, garin Dutse Alhaji, ƙaramar hukumar Bwari, birnin tarayya Najeriya, Abuja. Idan uwa ba su manta ba, muna nan a cikin tafsirin Suratu Yunus, kuma muna cikin tattaunawa ne akan aya ta 65 zuwa ta 67. Wa'innan ayoyi, ayoyi ne da suka ja hankalinmu a wajen lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi don tausaya mashi shi manzon Allah ɗin, da ainihin sanya masa zuciya akan ƙalubale da yake fuskanta na da'awa. Bari mu sa aran ma ya ƙara karanta mana wannan ayoyi sai mu ci gaba. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, Wala yahzunka qawluhum, kada zancen su na shirka da ɓatanci da yarfe da ƙazafi da ɓata suna da suke maka, to kada ainihin ya saka ka baƙin ciki wanda zai sa har a waye gari ma ka tashi daga ainihin hayyacinka, ayyukan da ya kamata ka yi ka bari don ƙoƙarin kare kai daga waɗancan hare-hare. Za a kare kai a wajen hare-haren, sa'an nan kuma za a ci gaba da aikin da ake yi. Innal izzata lillahi jami'a, ƙarfi da buwaya gaba ɗaya tana wurin Allah maɗaukin sarki. Huwa sami'u, shi Allah shine mai ji, al'aliyu masani ga abin suke aikatawa. Ku saurara, shine ala inna lillahi man fi samawati wa man fil ardi. Wa'inda suke cikin sammai duka na Allah ne da wa'inda suke cikin ƙasai. Wa ma yattabi'u allazina yad'una min dunillahi shuraka. Abinda ainihin masu kiran wani Allah suke bi, idan ka karanta shi da ma mausula, in kuma ka kira su da ainihin ma istifhamiya, me suke bi? In yattabi'una illa dhanna, babu abin da suke bi in ba zato ba. Wa inhum illa yakhrusun, ba abin suke sai kirdado da sarci faɗi na ƙarya. Su da ma ɗabi'an mushrikai kenan, ko mushrikan nan ko tsantsan maguzawa ko kuma musulmai mushrikai, duk tahiyar su ɗaya ce. Huwa allazi ja'ala lakum al-laila, shine wanda ya sanya muku dare, litaskunu fihi, dan ku nufi a cikin sa. Wannan darussa ne masu zaman kansu. Wan nahara mubsira, kuma ya sanya muku rana wanda za ku iya gani, ganin gari, ku je noma, ku yi shuka, ku yi abubuwa na neman alheri. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga mutane wanda suke ji. Shi ma nan darasi ne mai zaman kansa, amma dai wannan darasin sai bayan sallah idan Allah ya kai mu, saboda idan Allah ya yarda gobe za mu rufe wannan karatun. Muna da sauran cikon ragowar bayanin da muka fara jiya na ainihin saƙo na musamman zuwa ga ainihin zaururukan shehunan ɗariƙu na Afirka gabaki ɗaya, ba wai na Najeriya ba. Najeriya ita ce ainihin ummu a fariƙa. Saboda haka taɓargazar da muke ji ba 'yan Najeriya kaɗai suke yi ba. Akwai 'yan Ghana, akwai 'yan Nijar, akwai 'yan Burkina, akwai 'yan Mali. Duk Afirka ɗinnan gaba da inda musulmai suke, babu inda babu ainihin 'yan ɗariƙu sufaye masu shan jini na muridansu. Shi yasa muka wajahar da kiranmu zuwa ga wato shehunan ɗariƙu na sufaye na Afirka gaba ɗaya. Ya ku shehunan ɗariƙu na sufaye, shehunai nake magana da su, ba ƙananan yara ba, shehunan dai waɗanda suke kusa da mutuwa ga zahiri. Domin zahiri duk mutumin da ya shekara 60 abin da ya sama, to Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dama ya mashi ishara kawai ta zaman jiran mutuwa ne kawai. To shehunan ɗariƙu na sufaye ne su nake kira, kuma ina roƙon Allah ya isar da wannan kira a kunnensu har a cikin zuciyarsu da ƙarfin ikon Allah da yarda Allah. Kiran da nake zuwa ga ɗariƙu, ga ainihin shehunan ɗariƙu na sufaye shine ku ji tsoron Allah ya ku shehunan ɗariƙu na sufaye, shehunan ɗariƙu, shehunan 'yan ɗariƙa. Wannan dai saƙo ne zuwa ga zaurukan ku da ku. Hakikatan ba na son in wata kalma da za ta iz'ajin ku ko ta ɓata muku rai, sai dai idan gaskiya ce haka ɗai za a iya faɗarta, to dole in faɗe ta haka ɗin baya da na iya. Amma da ina da wata hikima zan yi, To dan iya hikima zan yi akan ku saurari maganan nan ku da mabiyanku. Ya ku shehunan ɗariƙu na sufaye, kun gina sharri a cikin zukatan mabiyanku, kun dasa masu aƙida ta shirka da zuguguta bawa na Allah ya wuce Allah, ko a zuguguta malami ya wuce darajar manzon Allah, ko shi annabin ko shi malami ma a ɗauke shi a kashe kan darajar Allah kuma a wuce darajar Allah da shi. Wannan sharri ne kuka dasa a cikin zukatan mabiyanku. Kuma mabiyanku sun yi ƙoƙari, shaiɗan ya yi ƙoƙari ya dasa musu wannan da'awar taku a zuciyarsu, kuma sun karɓa, kuma suna iya mutuwa, suna iya kashe duk dukiyarsu a wajen kare wannan da'awa ta shirka da kuka ɗaure ma gindi, ya ku shehunan ɗariƙu na sufaye. Ga matsaloli da muke tattaunawa sakamakon abin da ya taso 'yan kwanakin nan na waƙar Ali Nuhu da ya yi ta shirka. Abun ya bayu zuwa ga maganganun da Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ya yi, aka yi ca a cikinsa, wanda kuma wa'innan maganganu gaba ɗaya, shi dai Ali Nuhu waƙar da ya yi waƙa ce ta shirka, ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Allah. Kuma hurumin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana nan a yadda Allah tabaraka ta'ala ya aje shi. Bai halatta, ba so ba ne, ba ƙauna ba ce ka ɗaga manzon Allah daga hurumin da Allah ya aje shi zuwa ga hurumin Allah. Bai kamata, haramun ne. Shehunan ɗariƙu kun san da wannan, da gangan kuke wannan abun. Ai ga kunan yanzu kun dawo, wasu ku sun fara dawowa cewa wai ba ana zargin Malam Idrisu ba ne akan abin da ya shafi shirkiyat ko neman taimako ga wani Allah ko tawassuli ko wani abu. A'a, wai yayi kwaɓa ne, wai yayi magana bai yi ladabi ga manzon Allah ba. Yayi magana bai yi ladabi ga manzon Allah ba. Shi abin da ya ce, bai neman taimakon shehin kowa, bai neman taimakon ma annabi, ko taimakon annabin bai so. Wannan kalma abin da ya faɗa kenan. Ita ce wai aka ce za a tara duk duniyan nan gaba ɗaya. Kuma shehunan nan wallahi sun san manufa Malam Idrisu. Wallahi sun sani. Wallahi sun san manufarsa. Sun san ba wai yana nuhin ya haffafa annabi ba ne ko ya walakantar da annabi. A'a, Malam Idrisu ya bar manzon Allah a matsayin da yake na cewa taimakon da ake nema a wurin Allah ba a nema ga wajen annabi. Idan ka ce kana son taimakon da ake nema a wajen Allah, ka ce kana son shi a wajen annabi, ka kafarta. Shi kuma annabin sai ya yi ma Allah ya isa inda yana raye, domin ka mai da shi gunki. Ba a neman taimako ga Annabi Muhammadu irin neman taimakon da ake wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kun sani, shehunan ɗariƙu, tuharrifuna al-kalima an mawadi'iha. Jira kuka yi kawai ahalu sunna ya wata magana saboda baƙar ƙiyayya da hikidu da ke cikin zukatanku na ahalu sunna. Ku zo ku juye da ita kuma ta wani abu daban. Don haka, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hankuri da baƙin cikin kafirai mushrikai, haka malamanmu na sunna za su ci gaba da baƙin ciki da kalmominku miyagu. Fatanmu shine Allah ya shirya da ku shehunan ɗariƙu. Amma kuna da aiki, kun kashe ƙasa, kun kashe mutane. A'a, za a yi ku bari wani yaron ku ya siffanta manzon Allah siffar Allah, amma ku dawo kuna wasu kare-kare. Ku ɗauki magana ku yi daban inda take, ku yi daban, ta yi gabas ku kun yamma maso kudu. Magana ta yi gabas ku kun yi yamma maso kudu, kun karkace. Shehunan ɗariƙun, shehunan ɗariƙu, Shehunan ɗariƙo, ku ji tsoron Allah. Ga mu da wasu hadisai da muka fara karantawa a jiya, yau za mu ci gaba da karanta su. Ga mu ma da wata aya sukutum da guda, kuma aya biyu a cikin suratu Ali Imran, aya ta 128 zuwa ta 129. Allah tabaraka ta'ala ke cewa laysa laka min al-amri shay'un.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Walillahi.
ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم.
Wannan aya da ke cikin suratu Ali Imran, aya ta 123 da 129. Don Allah shehunan ɗariƙun sufaye, don Allah ina son in tambaye ku, tsakaninku da Allah kun taɓa karanta wannan aya kuwa? Ni na san amsa shine eh. Don Allah kun taɓa neman tafsirin ta a wajen malaman tafsiri ma'inganta, shugaban tafsiri na duniya, tunda ku kuna da awaciya kuma ahlus sunna ne? Kun karanta tafsirin al-Imam Ibn Jarir al-Tabari a cikin wannan ayat? Kuna cewa ku 'yan malikiya ne. Kun karanta tafsirin al-Imam al-Qurtubi a cikin wannan ayat? Kun karanta tafsirin Ibn Kathir, ko da shi kun ce shi dan izala ne? Kun karanta tafsirin al-Imam Ibn Jauzi, jikan Abubakar radiyallahu anhu? Kun karanta tafsirin al-Imam al-Baghawi? Kun karanta tafsirin nan ingantattun tafsirai mafi inganci a duniya, kun karanta su akan wannan ayar? Idan kun karanta, me kuka fahimce ta ne? Me kuka fahimci dalilin saukarta? Ai daga nan za ka san matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A cikin wannan aya ita kaɗai ta isa mutum ya san matsayin manzon Allah. A irin abin da kuke yi na sharri, ku ɗauko magana ku danganta ga manzon Allah, idan mutum ya yi magana ku ce ya zagi annabi. Kuma dole mu ɓamɓare wannan sharrin da aka liƙa ma manzon Allah. Sha'a man sha'a wa aba man aba. Dole mu ɓamɓare wannan abu. Ku ɗauki magana ku danganta ga annabi, amma wai mutum bai isa ya magana ya ɓamɓare wannan magana da kuka liƙa ga manzon Allah ba. Dole mu ɓamɓare ta. Ba ko cewa za ku yi ba mu girmama shi ba, duk abin za ku faɗa kun daɗe ba ku faɗa ba. Wannan aya Allah subhanahu ta'ala a cikin tafsir al-Imam Ibn Jarir al-Tabari ya fassara wannan aya. Tafsir ya sun fassara ta, an yi maganganu, an yi maganganu a cikin Sahih Bukhari an fassara ta. Asalin wannan aya kamar abin da ya zo a cikin Sahih al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari yake cewa babu laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Ya kawo zai fassarawa. Bari in fassara muku gundarin aya sannan mu je akan bayanin ta. Laysa laka min al-amri shay'un, manzon Allah baka da wani al'amari a hannunka, baka da wani abu. Laysa laka min al-amri shay'un, laysa laka shay'un, baka da wani abu min al'amri, na al'amari na bayi, na halittuna, baka da shi. Aw ya tuba alaihim, ko dai Allah ya karɓi tubarsu idan sun zage ka ko sun cutar da kai ko sun kashe maka al'umma ko sun raunana ka ko sun maka rauni. Aw yu'adhibahum, ko kuma Allah ya masu azaba, fa innahum zalimun, su azzalimai ne. Amma kai baka da wani abin za ka yi a ciki, kai bawa na ne, shine taqdirul kalami, su ma bayina ne.
Kai akwai abin na saka ka yi, su kuma da suka saba, su kuma hukunci suna wajena ba a wajenka ba. Allah ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin samai da ƙasa na Allah ne. Annabi na ciki, wa'innan mutanen maƙiyan annabi, maƙiyan Allah suna ciki. Ya gafi liman ya sha'u wa yu'adhibu man yasha, yana gafara ga wanda ya ga dama, koda ya cutar da annabi ko ya cutar da Allah, yana iya gafarta mashi in ya ga dama, kuma yana iya mashi azaba. So don haka aikin ba na manzon Allah ba ne, yin gafara ga al'umma ba na annabi ba ne, yin azaba ga al'umma ba na annabi ba ne. Wallahu ghafurur rahim. Gafara shi Allah shine mai gafara, shi ya siffatu da siffar gafara. Rahim, shi ya siffatu da siffar rahimiyya irin tashi shi Allah. Aka kulle ƙofar cewa wani bawa na Allah yana da wani tasiri ga wani bawa. Yanzu ko ba shiga tafsirin manyan malamai ba, a tafsirin ayan nan kaɗai ya isa waƙa Ali Nuhu ta zama shirka ga Allah, ta zama ainihin shishigi ga doka Allah. Kuma ya kamata a ce shehunan ɗariƙa gaba ɗaya su ɗauko mataki a kanta. Duk da irin wannan waƙa ta Ali Nuhu an daɗe ana yin ta. Dan a cikin ma wata waƙa da aka saba a cikin masoya ka sa da ni, menene ya rasul ko ya rasul ka kula da ni, a cikin masoya ka sa da ni. To irin wannan aya, ai irin wannan waƙa ai duka shirka ce, irin waƙa ce ta Ali Nuhu ai. To amma me yasa ita waƙa Ali Nuhu take da hatsari? Waƙa Ali Nuhu saboda lokacin social media ne, da wanda yake cikin ƙungurmin daji, da wanda yake cikin birni, da wanda yake ina zai saurare ta, kuma za a haddace ta, za a saka ta a cikin wurare da yawa a ta bibiyarta. Sannan shi shahararren mawaƙi ne wanda matasa suke ruguguwar sauraren waƙoƙin shi. To illa da za ta yi a wajen aƙida ta fi illan mawaƙa mushrikai na da, saboda su wancan mawaƙa mushrikai na da ba a jin su, masu waƙa ta shirka ta da ba a jin su, amma su yanzu ana jin sa. Radda ya yi ta ya sake ta mutum dubu nawa zai ji ta, kaga tana da hatsari. Shi yasa dole a ɗauki mataki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yadda Ali Nuhu ya siffanta Annabi Muhammad, ni ban iya sauraron waƙa tashi saboda kiɗin da a cikinta, amma da yadda aka fassaro ni ma haka nake fassarawa, cewa annabi shine da komi, duk abin da za a samu ta hanyar shi za a samu. Wannan shirka ce, an ƙwace aiki daga Allah an ba Annabi Muhammad. Manzon Allah abin da Allah ce laysa laka min al-amri shay'un, laysa laka min al-amri shay'un. Al-Imam Ibn Jarir Tabari da ya zo fasara wannan aya kafin mu je Sahihul Bukhari sai ya ce wa ta'awilu qawlihi ta'ala, fassara wannan aya laysa laka min al-amri shay'un ila laysa laka min al-amri shay'un, laysa laka, ma'anarsa ya ce babu gare ka ya Muhammad, ya ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min amri khalqi, ga al'amarin halittata, illa an tunfiza fihim amri, sai face kawai ka zartar da al'amari na gare su. Illa an tunfiza fihim amri, kawai ka zartar da abin na ce kai. Wa tantahiya fihim ila ta'ati, kai ta zartar masa da hukunce-hukunce na har ka kai ga inda Allah zai sa su karɓi da'a, su yi man da'a. Wa inna ma amruhum ilayya, al'amarin halitta ta shina hannuna. Wal qada'u fihim biyadi, hukunci game da wa'innan bayi na Allah, na ko a roƙi su mutu ko a ce su zama 'yan wuta, a hannuna yake, duna gairi, banda wani na. Aqdi fihim wa ahkumu billazi asha'u, ina yin hukunci a cikinsu, ina hukunta abin da na ga dama a cikin bayina. Mina taubata, ko dai karɓar tubarsu, alaman kafara bi, ga wanda ya kafirce mani, wa asani, ya saba mani, wa khalafa amri, Ya saba ma umarni na, au al'azab, ko kuma in musu azaba, imma fi ajilid duniya, ko dai in musu azaba a nan duniya, bil qatl, da kashiya, wa niqamil kabira, da azabi masu yawa masu girma, wa imma fi ajilil akhirah, ko kuma nan gaba a lahira in kama su da azaba, bima adattu li ahli kufri bi, in kama su da abun na tanadawa masu kafirci to suka kafirce mani. Wannan shine fassara al-Imam Ibn Jarir Tabari. Gaba ɗaya wannan aya ta cire hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi gaba ɗaya akan wani tasiri ga wani bawa daga cikin bayan Allah, illa tasirin umarnin da Allah zai bashi shi manzon Allah: yi kaza, ce masu kaza mai kyau ne, ce masu kaza mara kyau ne. Idan wajen jihadi ne, ya kasu qatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum. Ko an gane maganar? Iya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin da Allah ya ce yayi to shine tasirin sa ga al'umma. Amma duk abin da babu umarnin Allah a ciki, to manzon Allah an kakkaɓe hannunsa a ciki. Bayi na Allah ne, shi ma manzon Allah yana cikin bayansa. Manzon Allah ba ya da lamari, bai da tacewa a cikin bayansa. Abinda Allah ya ce ya ce shine tacewar shi. Al-Imam Bukhari da ya zo fassara wannan aya sai ce babun laysa laka min al-amri shay'un. Ga wani babe zai muna bayanin fassarar ayar da Allah ya ce annabi bai da wani lamari a cikin lamarin bayi, aw ya tuba alaihim, ko ya karɓi tubarsu, aw yu'adhibahum, ko ya musu azaba, fa innahum zalimun, su azzalumai ne. Qala Humaydun wa Thabitun an Anas shujja nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, an yi wa manzon Allah rauni yawma Uhud, ranar yaƙin Uhud. Fa qala, sai ce kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum, ta yaya mutane za su samu nasara bayan sun raunana annabinsu? Ta yaya? Ta yaya? Fa nazalat, sai aya ta sauka, laysa laka min al-amri shay'un. Annabi ba ka da wani lamari game da abin shahi bayi na cewa za su ci nasara ko a karɓi tubarsu ko su tuba ko kuma su mutu kahirai. Ba ka da wani abu da za ka yi a ciki, ba ka da hannu. Haka ga jini na tsiyaya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama, yana sanya wa ainihin wa'annan mutane addu'a. Allah ya ce a'a, aikin da aka saka kayi ba dai jihadi ka zo kai ba, to kayi kuma aurana na aurana na ka shikenan magana ta kare. Amma dai ka ce ga wani abu da wannan zai faru su ga wa'annan mutanen, baka da hannu a ciki, baka da hannu a ciki. Bukhari sai kawo isnadi, ya ce hadathana Yahya ibn Abdullah as-Sulami qala akhbarana Abdullah akhbarana Ma'mar an az-Zuhri hadathani Salim an abihi annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, idan ya daga kansa daga ruku'i, min ar-rak'ati al-akhira min al-fajr, sallar asuba ƙarshen raka'a, ya kula sai ce Allahumma al'alfana fulanan wa fulanan wa fulanan, Allah ka la'anci wani da wani da wani. Shi ake kira qunut lin nazila. Ba da ma ya qulu sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamd, bayan ya dago shikenan. Fa anzalallahu, sai Allah ce laysa laka min al-amri shay'un ila akhirih. Al-Imam Ibn Hajar da ya zo fassara wannan hadisi ko sharhinsa a cikin Fathul Bari sai ce qauluhu babu laysa laka min al-amri shay'un saqada babu li ghairi Abi Dharr. Yace qauluhu akhbarana Abdullah, ya ce huwa Ibn Mubarak. Qauluhu fulanan wa fulanan, ya ce taqaddamat wato tasmiyatuhu fi gazawi Uhud, fi gazawati Uhud min riwayatin mursala. Yace awradaha al-musannifu aqiba hadha al-hadithi bi ainihi an Hanzalata ibn Abi Sufyana an Salim ibn Abdullahi wato bin Umara qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaɗu ala Safwan ibn Umayya. Annabi ya kasance yana addu'a ga Safwan ibn Umayya da Suhail ibn Umair da Al-Harith ibn Hisham, su uku ɗin nan. Annabi yake masa mummuna addu'a saboda cutarwa da suka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Da cutarwa da suka wa addini. Wa akhraja Ahmadu fa nazala, sai aya ta sauka, laysa laka min al-amri shay'un. Wa akhraja Ahmad wa Tirmidhi hadha al-hadith mawsulan min riwayati Amr ibn Hamza an Salim an abihi fasammahum wa zada fi akhir al-hadithi fatiba alaihim kullihim. Ya ƙara cewa wa'annan mutanen guda uku duka gaba ɗaya Allah ya karɓi tuba su ranar fatahu Makka. Suka tuba gaba ɗaya, suka zama mataimakan manzon Allah. Kenan saukar laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun, sanadin saukar da shine addu'a ce manzon Allah yake wa wa'annan mutane guda uku: Safwan ibn Umayya, Suhail ibn Umair, Al-Harith ibn Hisham. Bari sake mai sunan nasu: Safwan ibn Umayya, Suhail ibn Umair, Al-Harith ibn Hisham. Su uku ɗin nan annabi yayi addu'a a gare su na halaka. Allah ya ce a'a, laysa laka min amri shay'un aw yatuba alaihim, Allah na iya karɓar tubarsu shi Allah, aw yu'adhibuhum, ko kuma Allah ya masa azaba. Sai gashi Allah ya karɓi tubarsu, suka tuba ranar fatahu Maka, suka tuba, suka zama mataimakan manzon Allah. Kaga yanzu abubuwa guda biyu sun fito a tarihin wannan aya. Abu na farko, cewa shi manzon Allah bai san gaibi ba. Da ya san gaibi ne ba ma zai kula da su ba duk abin suka yi mashi, dan ya san nan gaba za su zama mataimakansa. Na biyu, cewa manzon Allah sallallahu alaihi hatta an zubar da jininsa ya hargutsa, kuma manzon Allah baya abu babu ikhlasi, dan Allah, dan tsananin son Allah da neman kare addinin Allah daga sharrin wa'annan mutane guda uku, ya roƙi Allah a yi maganin wa'annan mutane. Allah ya ce a'a, baka da al'amari a hannunka, baka da hannu a cikin sarrafa al'amarin bayina. Annabi ya yi addu'a, Allah ya ƙi karɓa akan wa'annan mutane guda uku. To yanzu kai shehun ɗariƙa, in dai don Allah kake al'amarinka, ya za a yi a danganta manzon Allah cewa a zo a siffanta abin da Allah bai siffanta manzon shi da shi ba, a ce annabi ya san gaibi, annabi yana rayawa, annabi yana azitawa, annabi yana shigawa aljanna, annabi yana sarkar da ruwa, annabi yana kaza, annabi yana kaza? Duk waɗannan ayyuka ne na Allah tabaraka ta'ala. Annabi akwai ayyukan da Allah subhanahu ta'ala ya turo shi, shine da'awa da ibdagu risala, kuma ya isar. Ranar hajjin bankwana sai da ya nuna ya ce Allah ka shaida na isar. Ya iya abin zai iya yi, amma ka dawo daga baya kuma ka saka mashi siffa ta Allah. Ya kai shehin ɗariƙa, ka ci amana Allah, ka ci amana manzon Allah, ka ci amana bayan Allah da suke biye da kai suna saurare ka gaya musu gaskiya, ka ƙi gaya musu gaskiya. Muna ganin shehun nan ga su zaune ana naƙasa manzon Allah a gabansu, sun yi kallo haka suke, suna kallo dundurus, suna kallon wani gashi suna kallon shi. Ya ce wai ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake zaune ko ya zo, to idan akwai shehi ba ruwan muridi da ainihin manzon Allah, shehi ne kawai a gabansa. Sun rena manzon Allah, amma kuma su faɗi muguwar magana ga annabi su danganta su ce ba za mu yi magana ba. Mu ne masoyan manzon Allah haƙiƙiyu na Allah, ƙara mana ikhlasi kawai. Idan aka taɓa manzon Allah aka rage mashi daraja, ba za mu yadda ba. Idan aka ɗora wa manzon Allah wata daraja aka mai shi gunki, ba za mu yadda ba. Nan ne matsalar mu take tsakaninmu da shehunan ɗariƙa. Su shehunan ɗariƙa idan aka rage darajar manzon Allah suna yadda. Idan aka ƙara manzon Allah wata darajar da bai kai gare ta ba, aka sa mashi daraja ta allantaka, suna yadda. Kaga dole mu rabu da su. Ba wallahi tallahi dole dole shattana bu'dal mashariqaini wallahi wal magharibaini. Bari mu ƙara gaba. Al-Imam Bukhari ya hidda wani hadisi, yake cewa wannan hadisin ma Allah na tuba, in dai al'ummar musulmi ne, in dai kai musulmi ne kuma ma'abuci karatu, to ya kamata ai kai saranda daga yau, kar a sake jin ka kana magana batun tawassuli da annabi, ko kuma ainihin ka ce wai za ka ci gaba da ainihin neman cewa annabi yana da tasiri ga bayi in banda tasirin da Allah ya turo shi na tabaligu risala. Hadisi na dai al-Imam Bukhari ya hidda shi.
Al-Imam Muslim ya hidda shi, kaga ya zama muttafaqun alaihi kenan. Shine mafi ƙarshen gaya na ingancin hadisi a duniya hadisi. Al-Imam Tirmidhi ya hidda shi a cikin Sunan. Al-Imam Nasa'i ya hidda shi. Ahmad ibn Hanbal ya hidda shi. Al-Imam Darimi ya hidda shi a cikin Musnad nashi. Abu Awana ya hidda shi a cikin Musnad nashi. Abu Nu'aym ya hidda shi a cikin Mustakhraj nashi. Wajen malami manya-manya na hadisi guda takwas suka hidda hadisin nan. Ga isnadinsa daga cikin Sahihul Bukhari ko Muslim. Bukhari da Muslim hadisin gaya: wa haddathani Harmalatu ibn Yahya qala akhbarana ibn Wahab qala akhbarani Yunus an ibn Shihab qala akhbarani ibn al-Musayyab ko al-Musayyib wa Abu Salamah ibn Abdurrahman ya ce anna Abu Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lokacin da aka saukar da wa anzir ashiyatakal aqrabina, to Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ce, ya tara ainihin Qurayshawa, sai da suka taru, sai ya hau akan dutsen Safa, suna hangensa yana sama domin muryarsa ta game kowa, sa'an nan kuma wanda yake nesa ya gan shi don saƙo ya isa. Ya ce, ya ma'ashara ƙuraishin, ya ku taron Ƙuraishawa, ishtaru anfusakum min Allahi, ku sayi kanku daga Allah, la ugni ankum min Allahi shay'a, ba zan iya wadatar da komi a gare ku ba daga Allah. Kowa ya ƙoƙari ya sayi kansa a wurin Allah, ya je ya yi aikin Allah, ya kaɗaita Allah da bauta, ya bauta ma Allah yadda ta dace. Kada ku yi tsammanin cewa zan iya maku wani abu a wurin Allah. Haɓa shehunan ɗariƙa, ku ji tsoron Allah mana, ku ji tsoron Allah shehunan ɗariƙa. Tuwon da kuke ci bai ishe ku haka nan ba? A isa ai, in kajin ne kunci, in tuwon ne kunci, in shinkawa ce kunci, in babban riga ce mai aiki duk an baku, in kujerar hajji ce an baku, in kujerar umara ne an baku, in gidajen ne an baku, in hilaye ne an baku. Me kuke nema a duniya? Kuka ji abin da Annabi Muhammad ya ce, ya ma'ashara Quraish. Shi ne aka ce amma wa khassa. Kaga nan duk ya game kowa da kowa. Sannan ya ce ya bani Abdul Muttalib. Kaga nan ya fara keɓancewa kenan, ai suna cikin Qurayshawa. Sai ya ce ya bani Abdul Muttalib la ugni ankum min Allahi shay'a, ban iya wadatar maku da komi a wurin Allah. Kada ku tsamman tashin alƙiyama ku je ku jajibo ni ku ce ku dan uwanku manzon Allah ne. Ku bauta ma Allah yadda ya dace, ban abin zan iya yi muku tashin alƙiyama. Sannan sai Annabi ya ce ya Abbas ibn Abdul Muttalib la ugni anka min Allahi shay'a, ya kai Abbas dan Abdul Muttalib, yayan babana ko kanin babana, ban iya yi maka komi a wurin Allah, ba zan iya kwatar ka a wurin Allah ba. Ya ce ya Safiyatu ammata Rasulillahi, ya ke Safiya gwaggon manzon Allah, la ugni anki min Allahi shay'a, ban iya wadatar da ke da komi a wurin Allah. Ta kaina nake, ke maki ta kanki, na riga na isar da sako, ki aiki da abun da na kawo maki, shine taqdirul kalami. To ga dungurungun, ya Fadimatu binta Rasulillahi, ya ke Fadima diyan manzon Allah, salini ma shi'iti, ki tambaye ni abin da kike so na dukiya in baki, la uguni anki min Allahi shay'a, ban iya wadatar da ke da komi a wurin Allah. Haba shehin dariƙa, haba shehin dariƙa, haba shehin dariƙa, ku ba manzon Allah lafiya, ku daina jibga abubuwa ga Annabi Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan mun zo wajen yaki cewa ina abubuwan ku ce mun taɓa darajar manzon Allah, kuna cin amana ne ai. Ku kalli Fadima diyan manzon Allah, wannan ba na ƙasa bace ga manzon Allah, wannan shine cikakken bauta ga Allah ta Annabi Muhammadu, cewa bai iya komi a wurin Allah, shi bawan Allah ne. Amma ku zo ku bar yaran ku suna waƙe-waƙe na shirka, Sun mai mun da manzon Allah gunki muna raye, sun mai shi sanam, abin bauta kuma bayan Allah. Bari mu sake zuwa wani hadisi na Buhari. Al-Imam Bukhari ya haddathana Abu al-Yamani qala akhbarana Shu'aib an az-Zuhri qala akhbarani Suwaid Sa'id al-Musayyab wa Abu Salamah ibn Abd al-Rahman anna Abu Hurairah radiyallahu anhu qala qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya tashi yayi tsaye hina anzalallahu azza wa jalla, lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya saukar da wa anzir ashiratakal aqrabin, kayi wa ƴan uwanka na kusa wa'azi. Nan take annabi ko ya karɓa tashi zai fara wa ƴan uwansa na kusa wa'azi. Ya tsaye ce ya ma'ashara quraishin, ya ku taron quraishawa, ishtaru anfusakum, ku sayi kanku, la uguni ankum min Allahi shay'a, ban iya ainihin wadatar da ku da Allah da komi. Ya bani abdi manafin, ya ku ƴan ƴaƴan zuriyar gidan Abdu Manaf, la uguni ankum min Allahi shay'a, ban iya wadatar da komi gare ku wurin Allah. Ya Abbas ibn Abdul Muttalib, ya kai Abba dan Abdul Muttalib, la uguni anka min Allahi shay'a, ban iya wadatar da kai a wurin Allah da komai. Ya Safiyatu ammata Rasulillahi, ya Safiya goggon manzon Allah, la uguni anki min Allahi shay'a, ban iya wadatar da ke da Allah da komai. Wa ya Fatimatu binta Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi radiyallahu anha, ya ke Fatima diyan Muhammadu, salini ma shi'iti, ki tambaye ni abin da kike so min mali, min mali. Ya Fatimatu bintu Muhammadin, ya Fatimatu binta Muhammadin, salini min mali. Bari sa karantawa. Ya wa ya Fatimatu binta Muhammadin, salini ma shi'iti min mali. Ya ke Fatima diyan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, salini ki roƙe ni ma shi'iti, duk abin da kike so, min mali na dukiyata, la uguni anki min Allahi shay'a, ban iya wadatar da ke da komi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Haba shehunan ɗariƙa, ku ji tsoron Allah. Shehunan ɗariƙa, kun halakar da mutanenku, kun halakar da mutane, kun halakar da su. Kuna ta shan jinin muridai. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Shehunan ɗariƙai, ku ji tsoron Allah. Ku kalli ɗiyar Annabi Muhammadu. Ya titar yan uwansa gaba ɗaya, magana ta kawo har an kawo Sidratul Muntaha, ɗiyar Annabi, kuma ita Fadima ɗin ita ce ɗiyar ƙarshe, ita ce ya autan manzon Allah. Haka manyan malamai suka faɗa, kamar al-Imamu al-Ethiopi da sauran manyan malamai sun ce ita ce ya autan manzon Allah. Kuma dama ga ɗabi'a ɗan ƙaramin yaro ya ban tausayi ga babba, ga uba ko ga uwa, ballantana kuma ƴar ƙaramin yarinya, kuma jari, kuma mace, kuma mai tsananin kama da manzon Allah. Kama take, kamannunta kamannun manzon Allah ne 100%, kuma ga ta ƴar ƙarama. Ita ce ƙaramar ɗiyar shi, ita ce ƴar auta. Ta zo ta haihi 'ya'ya guda biyu a gabansa, yana tausaya mata matuƙar gaske. Ga kuma mijinta ga talauci, Aliyu bin Abi Talib talaka ne fituk, radiyallahu anhu wa ardahu. Ya ba shi wannan ɗariƙa ba ku bari ku ɗan rage abin, ku ɗan rage na lahira mana, ku ci na lahira, na duniya ai ya isa haka. Ko ku ɗan rage mana, ba ku rage na lahira, duk duniya kuke son ku canye gaba ɗaya. Ku bar yaran ku suna shirka, kuna ji kuna gani. Haba shehunan ɗariƙa, haba shehunan ɗariƙa na Afirka gaba ɗaya, ku ji tsoron Allah mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba ya da ta cewa game da bayan Allah, la yanfa'u wa la yadurru, kuma Allah ne ya ce haka nan. Ka karanta mana ayoyin don Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Haka.
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Fara karanta mana wanta cikin Suratul Arafi. Qul la amliku li nafsi naf'an.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Walau kunta a'lamul ghaiba.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير.
Wa masani su.
وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Kai, waga aya ta isa ma, waga aya ma ta dai isa kai. Wannan shine matsayin annabi a wurin Allah. Wagga aya ita ce matsayin annabi a wajen musulmi. Wagga aya ita ce matsayin annabi ga shi annabin. Wagga aya ita ce matsayin annabi ga dukkan masoyi annabi. Duk wanda ya ɗauki mazo ya ɗauki annabi daga wanga matsayi, wallahi tallahi ya ci amana Allah, ya ci amana annabi, ya ci amana al'ummar musulmi. Ƙol, ka ce, la amliku li nafsi naf'an wala darra, ban iya mallaka ma kaina cuta ko alheri ko cuta sai abin da Allah ya so. Walau kuntu alamul ghaiba lattakathattu min alkhairi, da na san gaibi da na yawaita aikin alheri. Wa ma masaniyar su, da wani sharri ba zai same ni ba. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Ni fa kawai ba wani ba ne illa mai gargaɗi ne, mai bishara ga mutane masu imani. Ni aiki da aka turo ni kenan. Ba ni azurtawa, ba ni talautawa, ban kashewa, ban rayawa. Wannan wa abin da aka ce annabi dole ya faɗa kuma ya faɗa. Bari mu koma kan hadisan mu. Haba shehunan ɗariƙa, ku ji tsoron Allah, ku daina jayayya da littafin Allah da sunan annabi Muhammadu. Al-Imam Bukhari ma ya sake magana, ya ce حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب يتي وأبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله عنه قال قام رسول الله صلى الله عليه وآله حين أنزل الله وأنذر عشيرتك الأقربين. Lokacin da aka saukar da wannan aya, kai wa mutanenka na kusa da kai gargaɗi. Ya ma'ashara quraishin ishtaru anfusakum la ughni ankum min Allahi shay'a. Na fasara shi dazu. Ya bani abdi manafin la ughni ankum min Allahi shay'a. Ya Abbas ibn Abdul Muttalib la ughni anka min Allahi shay'a. Ya Safiyatu ammata rasulillahi la ughni anki min Allahi shay'a. Wa ya Fatimatu bunta Muhammadin salini ma shi'ti min mali la ughni anki min Allahi shay'a. Mun gama da wannan, daidai irin na ɗazu ne. Al-imam Muslim ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id wa Zuhair ibn Harb qala haddathana Jarir an Abdul Malik bin Umair an Musa bin Talha an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala lamma.